Wannan fa'ida na wannan sura yana daga cikin surori masu ƙarfi, kuma daga cikin surori mujarrabai, fa'ida mujarrabi akan ibɗalis sihir, sihiri kowane iri ne, duk daɗewan shi, wanda aka binne a ƙasa ko aka ba mutum ya sa ko ya ci, da duk wani nau'i na sihiri, insha Allah aka yi amfani da wannan fa'ida, za a rabu da duk wani abin da ya damu mutum akan sihiri, daraja na wannan sura, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe a wannan channel, liking, sharing, kunna ƙararrawar sanarwa, ta inda mun ɗora fa'ida zai samu isuwa zuwa gare ku. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida. Yau fa'idanmu akan ibtalis sihir ne, wanda mun san sharri na ibtalis sihir da sharri abu ne wanda ya shafi aiki na shaiɗanu da marasa imani, wanda ana yin amfani da irin wannan sihiri saboda a ga an lalata harkokin mutum, wani a jefa mai wata irin rashin lafiya, wani a tarwatsa gidan shi da kan iyalan shi gaba ɗaya, dan dai wata buƙata ta duniya, wanda duniyan nan dai da za ta tashi kowa zai tafi ya bar ta. Man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To wannan abin da har yau kenan mutane muka kasa ganewa. Duk abin da ka ga mutum ya samu, to fa Allah ne ya ba shi. Wata baiwa yake da shi na ilimi ko kuma kuɗi ke da shi, da duk abin da ya sa za a mai hassada, to wannan fa abin haka Allah ya ƙaddara mai zai samu. Wanda in kai ma ka dage da addu'a, ko da wannan abin ba ƙaddaranka ba ne, har ka dage ka nace, wannan ƙofa za a iya buɗe maka, saboda man jadda wajada. To mutane mu zama masu fawwala ma Allah komai, saboda komai sai fa sai Allah ya yi. Komai sai Allah ya yi. Duk abin da wani ya samu, kai ma in kai ƙoƙari insha Allahu za ka samu. Ba sai an nemi a lalata rayuwar mutum ba, ko kuma an nemi a tarwatsa kan zaman lafiyan shi da wasu abin da ya samu yake wannan. To wannan ana samun wasu su ga kaman harkokinsu ya tsaya, har su rinƙa zargin ko dai akwai sihiri a jikinsu. To wannan sirri insha Allahu, ko da zargi kake yi a kan da sihiri a jikinka, ko an yi ma jifa, ko an jefe ka, to insha Allahu in ma ba shi ba ne kai wannan sirrin za ka gane, to sai a nemi mafita kuma. In kuma sihirin ne, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi amfani da wannan sirri, ana rabuwa da sirri duk, ana rabuwa da sihiri da sammu duk daɗewan shi a jiki, darajar wannan sura, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sura ne, ai wannan sirri ne na suratul Zalzala. Wannan sirri ne na suratul Zalzala. Sannan ana samun wanda Tunda duk yawancin fa'idoji da muke kawowa fa'idoji ne da ya shafi ayoyin Alƙur'ani da sunayen Allah. To yawanci za ka samu wa'yannan ayoyi da sunayen Allah akwai ruhaniyatuhu, akwai ruhanin wannan ayoyi da wannan suna na Allah. To sannan shi kanshi mutum yana da ruhaniyatuhu, yana da ruhaninsa. In ya zama in ba ƙarfi, shi yasa yawan ai rashin ƙarfin ruhanin mutum yakan sa mutum ya ta addu'a ko kuma a ba shi aiki da ya shafi ruhaniya, mutum ya ga baya samun ijaba. To masu irin wannan matsala in suka riƙi yawan karanta suratul zalzala, ma'ana iza zulzilatil ardu zilzalaha, suna karanta wannan ƙafa bakwai, mutum ya rinƙa yawan karantawa, musamman mutum kafin ya yi bacci, ya rinƙa yawan karanta suratul zalzala ƙafa bakwai kafin ya yi bacci. To insha Allahu na rashin samun ijaba a wajen addu'a, insha Allahu zai rabu da wannan matsala alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan da kiyaye dokar Allah, da kiyaye da rashi da barin saɓa ma Allah, shi ma wannan yana kawo samun ijaba alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri yadda yake, ana so mutum bayan yana cikin alwala ya yi sallah raka'a biyu don neman kusanci da Allah da neman biyan buƙata. Bayan ya idar yana kan sallayan shi, ma'ana dadduma, ya fuskanci alƙibla, sai ya istighfari ƙafa 100. Istighfari ƙafa 100, sai karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100. Bayan ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100, amma kafin ma mutum ya fara ana so ya samu ruwa a kofi ne ko dai a tasa dai yadda dai zai sha, sannan saura kuma ana so ya yayyafa a cikin gida, ya zama inda dai ba a takawa, ya yayyafa a cikin gida ko inda yake dai zaune. To bayan ya samu wannan ruwa ya yi istighfari 100, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100, sai karanta suratul zalzala, iza zulzilatil ardu zilzalaha, zuwa ƙarshe ƙafa 21 a wannan ruwa. To bayan mutum ya karanta mubasharatan ya tofa a wannan ruwa, to sai ya sha wannan ruwa, sannan saura kuma ya zama ya yayyafa a cikin gida ko kuma inda yake zaune, ya zama dai ya yayyafa inda ba a takawa. Bayan mutum ya yi wannan, sannan in zai kwanta ya sake karanta suratul zalzala ƙafa bakwai. To mutum ya riƙe wannan sirri zuwa kwana 7. Mutum ya riƙe wannan sirri zuwa kwana 7. Insha Allahu wannan sirri yana daga cikin sirrori masu ƙarfi na wajen ibɗalis sihir. Sannan na wajen ibɗalis sihir. Sannan duk lokacin da yadda za ka gane ma akwai sihiri a jikinka, in kana wannan aiki za ka rinƙa samun razana cikin dare. Za ka ga kaman aljanun da aka yi sihirin da su za su rinƙa razana ka a kan irin ka ji kaman ka bar ma yin aikin. To wannan zai tabbatar ma da sihirin ne. Duk wani razana da za ka yi, duk wani wannan, ka samu ka kammala wannan sirri, insha Allahu duk wani sihirin da ke jikin mutum zai rabu da shi, duk daɗewan shi, duk shekarun da ya yi, ko da a cikin ƙasa aka binne, a cikin ƙasa ko kuma wanda aka sha, da duk irin nau'in sihiri. Wannan sirri ne mujarrabi sahihi wanda insha Allahu za a rabu da sihirin da aka ma mutum bayan wannan fa'ida alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya ɗaura mu akan maƙiyanmu, Allah ya ba mu kariya, sannan ya sa mu cika da imani, daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.